Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna cikin suratul Ra'adi. A jiya mun tsaya aya ta 42 daidai cikin suratul Ra'adi. A wannan aya ta 42, kamar da muka yi bayani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa ɗan adam bayani ya fahimci makirci ba shi da wani alheri a rayuwa. Shi dai kuma duk da cewa makircin kala biyu ne, ana yin makirci domin samun alheri, kan da mafi akasarin makirci domin shari ake yin sa. Duk lokacin da ɗan adam ka ce za ka ƙulla wani makirci, to wannan makircin baya iya samar da abin da ya saba wa ƙaddara ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da wannan makircin zai samar, sai dai ya samar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara masa. Shi yasa Allah ke cewa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Mutum makirci yake yi, amma shi ma Allah yana yin nashi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi kowa iyawa da. Domin a lokacin da kake shirye-shiryenka na kai ɗan adam ƙasa, to wannan shirin naka kuma shi zai ɗaukaka wancan ɗan adam. Domin kai iya wayanka yana da iyaka. To amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne yake hukunci, kuma ke cewa hukuncinsa babu wanda yake iya mayar da ita. Idan Allah ya hukunci, tabbatacciyar abu ne kuma ba za ta sauka ƙasa ba. To abin da ya fi wa ɗan adam alheri shine ka shirya abubuwa mai kyau da kuma niyya mai kyau, sai ka samu lada. Wanda Allah ya kaddara zai faɗi, ba wanda ya isa ya tare shi ya hana shi faɗuwa. Wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara zai ɗaukaka, in duniya ta taru ba za ta iya ajiye shi ƙasa ba. Komai na Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Kan nan kuma motsi na ɗan adam yana taimaka ɗan adam ya samu lada ne ko kuma a rubuta masa alhaki. To shi sa ko mutum kake taimakawa, taimakon da kake masa zai sa ka samu lada da kyakkyawan niyyar da kake da shi. Amma ka gane, duk da taimakonka sababi ne wajen ɗaukakarsa, amma rashin taimakonka kuma ba zai hana wannan ɗaukakar da Allah ya rubuta masa ba. To idan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ce zai rugurguza ɗan adam, wallahi ba wanda zai iya warware wannan matsalar mutum. To shi yasa manzo Allah ke gaya Abdullahi dan Abbas, yake cewa da a ce dukkanin al'umma za su taru ala an yanfa'uka bi shay'in, suna so su amfana maka da wani abu ne, lam yanfa'uka, ba su isa su amfane ka ba, illa bi shay'in, shay da wani abu qad katabahu Allahu lak, wanda Allah ya rubuta maka. Idan kaga ɗan adam ya amfane ka, to dama Allah ya kaddara wannan abin zai faru. Kai kuma lokacin da kake cewa ba za ka amfani mutum ba, wallahi kana cutar da kanka, domin amfanin da za ka yi masa lada ne gare ka kawai. Amma kada ka ɗauka wai akwai wani abin da za ka yi a duniya wanda zai canza kaddara ta Ubangiji. Kaddarar nan tana nan kuma ba ta canzawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ya ishi ɗan adam hankali. Idan mai hankali ne to sai ya sani. Shi yasa duk makirce makircen da ake a duniya baya tsorata musulmi, mu baya tsorata mutumin kirki. Abu ɗaya yadda da shi, yana da Allah da ya halicce shi. Duk inda abu ya je ya dawo, yana da wannan Ubangiji, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimaka masa. Ya yarda da wata aya a Qur'ani lake ce alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi. Allah bai isa bawa ba ne. Shi bawa yana da Allah, shi kuma Allah ya ishe shi. Amma suna tsoratar da kai da wanda shi bai kai Allah ba. Kenan duk wanda ka gani a duniya bai kai Allah ba. Duk wani wanda ba Allah ba, shi kuma bai kai Allah ba. Amma Allah ya isa ka kai a matsayinka na ɗan adam. Shi ne kana buƙatarsa kuma ka same shi. Da yawa matsalar da muke samu, wato zuciyar tamu ce bata gama karɓar Ubangiji ba. Wani lokacin muna da'awar mun yi imani da shi, amma ayyukanmu yana nuna kamar muna shakkunsa ne. Amma daga lokacin da ɗan adam ya yi imani da Allah a zuciyarsa kuma ya karɓi hakan a zuciyarsa, to za ka samu cewar baya shakkun maganganun Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yana tafiya a duniya kai tsaye, domin ya san Allah Tabaraka wa ta'ala na tare da shi. Yana tsoron abin da Allah zai fushi da shi saboda ya san waye Allah. Yana kuma kwaɗayin abin da Allah zai ƙaunace shi a kai. Da haka duk abin da zai jawo Allah ya so shi, shi kuma yana so.
Abin da zai jawo Allah ya ƙaunace shi yana ƙauna, abin da zai jawo Allah ya fushi da shi, shi kuma yana ƙoƙarin ya gujewa abin, domin ya san ba ƙarya aka yi masa ba, gaskiya ne abin. Kafiran garin Makka sun ƙi yadda da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da hujjoji ƙarara da suka bayyana cewa annabin Allah ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da mu'ujizoji na hankali da tunani da kuma na shari'a, wacce duk wani ɗan adam zai gamsu shi manzon Allah. Mu'ujizar annabi ta farko shine Allah baya fito da annabi daga wani tsatso wanda za a zargi tsatson. To shi sa ba shi da makusa a tsatsansa. Baka isa ka zo ka ce da annabin Allah ai kai dan wane ba ne, kuma kowa ya san waye wane. Tsatsan annabawa tsarkakakken tsatso. Shi sa dukkanin annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, idan mutum ya kalla daga kan annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zuriyatun ba'dhuha min ba'd, wata zuriya ce da take tafiya akan wani sashe iri ɗaya. Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine baban kowa. Babu wani ɗan adam a duniya face annabi Adam shine babansa. Bi ma'ana shi ya haifi kowa. Duk wanda ka gani imma jika da kuma tattaɓa kunnensa da ƙasa, su ne duniyar gaba ɗaya. To kenan babu wani annabin Allah face daga annabi Adam ya fito. Kuma lokacin da annabi Adam ya yi rayuwarsa, sai aka zo wata gaba wanda annabi Adam ɗin ya bar duniya, aka samu 'yan ‘ya'ya da jikoki, aka zo kan annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Tsakanin annabi Adam alaihi salatu wasalam da annabi Nuhu, gabar ba ta da tsawon kakanni da yawa. Suka ce kakannin ba su wuce guda biyar ba, amma wannan ya nuna cewar babu nisa tsakaninsu. Amma kada ku manta suna da tsawon shekaru. Annabi Nuhu ma ya shekara 950 yana wa'azi, ba a ce shi ne yawan shekarunsa ba. Kenan al'umma suna yin shekaru dubannai a lokacin. Da haka an samu shekaru dubannai, amma kuma al'umma ba ta da yawa, domin kuma al'umma ce da ba ta yi wa Annabi Adamu nisa ba. To kaga kenan annabi Nuhu alaihi salatu wasalam daga tsatsan annabi Adam ya taho. Lokacin da aka yi ruwan tufana aka halaka mutane waɗanda suka ƙi bin annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, aka bar wata zuriya ta annabi Nuhu da kuma wanda suka yi imani da shi. Allah ya ce sai muka sanya zuriyar annabi Nuhu ta zama ita ce wanzanjiya kuma. Kenan daga nan kuma zuriyar da ta wanzu ita ce zuriyar annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. To ita kuma ƙarƙashin wannan zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya fito. To shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya zama cewar kusan dukkanin annabawa daga zuriyar Annabi Ibrahim suke. Idan kun kalli layin za ku tarar bai karkace akan wani ɓangaren ba. Shi ne ya halarci, shi ne ya haifi annabi Ismail alaihi salatu wasalam, ya kuma haifi annabi Ishaqa. Daga annabi Ishaqa ne aka haifi annabi Yaquba, shi kuma ya haifi waɗannan ‘ya'ya guda 12, waɗanda su ne zuriya ta Banu Isra'ila a yanzu. Su ne suka wanzu, kuma mafiya akasarin annabawa duk da ka ji labari daga wannan ɓangaren suka fito. To shi kuma daga ɓangaren annabi Ismail annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito. To shi sa kowane annabin Allah za ka zo ka taras da ya taso, wannan zuriyar tasu kusan tana da alaƙa da juna. Allah Ubangiji ne ya zaɓe su. Shi yasa ka ce inna Allah tsafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina. Allah ne ya zaɓi wannan zuriya. To cikin hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma kyautatawa ɗan adam shine babu wani annabin da yake da makusa akan zuriyar da ya fito daga cikinta. Ba za ka kalli sama ba ka ce da annabin Allah wannan saman nashi tana da tangarɗa. Babu saman annabi wanda yake akwai zina ko kwamacala wajen samar da mutum a cikinta. Za ka zo ka tara ana yin aure irin na wannan lokacin, kuma an bi ƙa'ida ta shari'ar wannan lokacin domin a samar da abin da yake samar da wa'annan manzanni. To shi yasa za ka zo ka tarar sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya aiko shi, Mutanen garin Makka sun san daga zuriyar da ya taho, ai babu wani kushe a zuriyar. To kan nan kuma babu wani kushe a yarantar annabin Allah. Ka zo ka ce a'a, wannan annabin Allah ne amma yarantarsa an samu matsala, ko kuma an gan shi ya yi abin kunya, kamar inda kowane a nan a lokacin yarantarsa wala alaina da labarin da baya so a bayar. To Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ba annabawan nan kariya, hatta yarantarsu za ka ga tsarkakakka ce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da mala'iku suka tsaga zuciyarsa, suka fitar da zuciyar, kannan suka wanke ta, suka mayar, suka kuma ɗinki. Mutum zai ɗauka abin kawai kamar mafarki ne, ba mafarki ba ne. Suka ce har ya bar duniya akwai alamar za ka ga cewa an ɗinke zuciyar shi sallallahu alaihi wasallam tare da shi. To da aka sai kasance zuciyar tsarkakakkiya ce. Duk wannan domin a taimakawa ɗan adam ya samu sauƙin yin imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa babu wata al'umma da za ta kalle shi ta ce yana da wani tabo wanda zai sa in ya faɗi magana ba za a yarda ba. Bai taɓa yin ƙarya a rayuwarsa ba, bai taɓa yin wani abu da yake da alama da ƙarya ba, bai taɓa wani magana ko zance wanda in ka karkata zancen zai iya nuna maka kamar an yi ƙarya ba. Wato hakan ga baki ɗaya bai taɓa faruwa ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi, sai ya zama cewar shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam din ya zama al'umma da suke son gaskiya ba su iya cewa ba su yarda da shi ba. Ka da wani dalilin ƙaryata manzon Allah. Farko da aka ce wa'anzir ashiratakal aqrabin, ya gargaɗi danginsa waɗanda yake su ne mafi kusanci zuwa gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tara su, ya tambaye su wasu abubuwa da in ya ba su wani labarin kaza zai faru za su karyata, suka ce a'a, domin sun san waye shi. Kuma dukkanin mutanen garin Makka sun san waye manzon Allah, kuma sun sa masa suna da suna Al'amin. Sun yadda amintacce, sun yadda mutumin kirki. Da aka samu tashajur wajen wanda zai mayar da Hajar al-Aswad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo warware musu matsalarsu. Kuma mutanen garin Makka suka samu sauƙi. Kowa na kwaɗayin ina ma yana da ɗa irin wannan, saboda halayen manzon Allah yayi. Bai taɓa yin bauta irin ta jahiliya ba, ba a taɓa gani yana bautar gumaka ba. Halayensa na jahiliya bai taɓa yi ba. Su kansu kuma suna yabansa sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana wani abu, ya ce wallahi duk da wannan akwai kalmomi da suka fito daga bakin kuma suka ƙudire shi suke faɗa masa. Wannan kalmomi akwai muni a cikinta kuma akwai ciwo. Shi ne Allah yake faɗa ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa yaqulu allazina kafaru.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Allah yake cewa yaqulu allazina kafaru, wa'anda suka kafirai suke cewa lasta mursala, kai ba annabi ba ne, kai ba manzo ba ne, ba aiko ka ba. Wannan shine kalmar da kafirai suka faɗa. Wato abin bai yi kama da daidai ba, abin kuma bai yi kama da hankali ba. Kafirai za su zo suna cewa lasta mursala, wai kai ba a aiko ka ba. To ya za su ce ba a aiko shi ba tun shi ya ce Allah ya aiko shi, kuma sun san wane ne shi, bai taɓa yin ƙarya ba. Ku duba Abubakar ibn Abi Quhafa, lokacin da kafirai suka same suka ce manzon Allah ya ba da labarin cewar daga nan ya je Baitul Maqdis cikin daren, ya ce wa ya faɗa muku? Suka ce manzon Allah ce. Shi ya faɗa muku? Ya ce to na yadda, domin ya yadda manzon Allah baya ƙarya. Duk mutanen garin Makka sun san manzon Allah bai taɓa yi musu ƙarya ba, kuma sun san wane ne shi. To kuma sun ce shi ba manzo ba ne, kuma suka tsaya akan hakan. Shi yasa da yawa suka ƙi yin imani da shi, suka kafirta da shi, suka cutar da sallallahu alaihi wasallam, suka cutar da magoya bayansa, suka yi abubuwa munana a kansa.
Kuma a wannan gaba duk wanda zai ajiya sai ya je ne manzon Allah ya bashi ajiyarsa. Da rana ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da daddare kuma ya kawo masa ajiya don ya bashi kariya. Duk da sun cutar da manzon Allah, da manzon Allah zai yi hijira, su suka shirya kashe shi za su mutanen garin Makka. Sun tsara kuma gaba ɗaya sun haɗa kansu aka sai 'yan kaɗan daga cikinsu cikin danginsa cewar za su halaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai da manzon Allah ya maida kowa dukiyarsa kafin manzon Allah ya bar garin Makka. Bai ce saboda sun shirya za su kashe shi ba bari ya taɓa da dukiyar ba. Duk wanda ya ba manzon Allah ajiya sai da sallallahu alaihi wasallam ya maida masa ajiyarsa, saboda shi mutumin kirki ne kuma yana kan hulukin azim, ɗabi'u kyawawa kuma masu girman gaske. Wallahi haka ya maida musu. Amma duk da haka ba su fasa su shirya halaka shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala masa umarni ya fita, kuma Allah Ubangiji ya ba shi kariya. Ya fita ma su ƙyale shi, suka bi shi, suke ƙoƙarin sai sun ƙarasa shi, amma Allah Ubangiji ya kare shi. Sun zo gab da kamar za su iya riskarsa, amma Allah ya nuna masa shi ne Allah. Yana cikin kogo suna kallo, har Abubakar ke cewa inda ɗayansu zai ɗanyi kaka da kansa kaɗan ya sunkuya, wallahi zai hango mu. Amma shi al'amarin Ubangiji, in ka isa ka sunkuyar da kan naka, baka isa ba domin ba ta cikin ƙaddararka. Shi yasa idan ka ga kayi abu malam ƙyale ka akai. Ga su ga manzon Allah, abin da ɗan adam yake buƙata kawai ya ɗan sunkuyar da idansa kaɗan sai hango manzon Allah. Amma ba a ƙaddara maka hakan ba. Har duniya ta ƙare baka isa idanunka ya kai ga ƙasa ba, domin duk inda idan ɗan adam zai kalla sai da aka rubuta masa. Haka Allah ya tsiratar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su haƙura ba, duk da haka suka bi shi a garin Makka, suke ƙoƙarin sai sun halaka shi. Aka yi taro na inna na hada ba a taɓa yinsa ba, shine na gazwatul Ahzab. So ake gaba ɗaya sai an dishe hasken musulunci. Allah Ubangiji kuma ya ƙara ba manzon Allah kariya. A cikin wannan gaɓar ba a taɓa samun wani kafiri a garin Makka ya fito ya soki ɗabi'un manzon Allah ba. Su dai sun ce ba su yarda da addininsa ba, amma babu wanda ya iya suka ɗabi'arsa, babu wanda ya ce manzon Allah kaza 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 kaza. Amma sun yarda Allah ne ya aiko, sun yarda cewar mutumin kirki ne, amma sun ki yarda Allah ne ya aiko shi. Saboda menene? Sun riga sun ƙoshi da shirka, wanda kuma wannan abin bala'i idan ta riga ta shiga zuciyar mutum yana da wahala a rabu da shi. Waɗanda suke kafirai suka ce da shi lasta mursa, ai kai ba aiko ka akai ba. Kul, ka ba su ansa, ka ce to shikenan, kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa ya zama shaida tsakanin tsakaninku. Idan duk abin da ya faru na ku fahimci ni annabin Allah ne ta maganganuna. Manzon Allah ya faɗa musu magana ya ce shi annabin Allah ne, kuma ya kamata su gaskata shi, domin a wancan lokacin sun san wane ne shi. Kan nan ya zo musu da littafi daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, su da kansu sun ga littafin, sun tabbatar da littafin nan ba waƙa ba ne. Sun ce waƙa ce amma bai kama da waƙa ba. Sun ce sihiri ne, manzon Allah bai yi kama da matsafa ba. Ai suna da matsafa a zamaninsu, kuma sun san yadda matsafi yake da kuma irin ɗabi'unsa. Amma suka dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce a'a, suna kallon tsafi. Kai suka ce ma mahaukaci ne. Ya za ka ce mahaukaci ne kuma ka ɗauki dukiyarka wanda kake ji da ita ka bashi ajiya? Ya za ka ce mahaukaci ne kan nan baka da wani hali mummuna ƙwaya ɗaya da za ka zo ka ce ya aikata? Ya za ka ce mahaukaci ne baya tafiya tsirara kuma ya fi kowa tsafta, domin an saukar masa da wasu ya baka mai faɗahiyar tufafinka ka tsarkake shi. Manzon Allah sallallahu alaihi in ya fito yana da tsafta kuma sun san shi, amma suka ce mahaukaci ne, suka ce mai sihiri ne, suka faɗi maganganu munana akan sallallahu alaihi wasallam. Ma abin da zai baka mamaki, duk waɗannan maganganun da suke faɗa sun kasa kawo abin da ya daidai da Alƙur'ani. A lokacin da ake ji da waƙe, za a je kasuwa ta Ukaz a baje fefe ta waƙa, kowane ya zo ya nuna hikimarsa. Amma ayar Ƙur'ani ɗaya, inna a ɗaya kalkausar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwal abtar, an ce in mutum ya isa ya kawo ta. Yau abin mamaki an kasa kawo ta kuma an kasa kawo irinta.
Ya isa daga wannan mutane su fahimci manzon Allah. Kan nan ba wannan ba, ga taimako da yake samu daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gabar da kake kallo a zahirin lissafi, wannan taimakon sai ka ga ba zai yiwu ba. A lokacin yaƙin Badar an masa ninkin baninki, amma kuma Allah ya bashi nasara. Duk yadda al'umma suka yi masa ca, Allah ya ba su nasara. Lokacin gazwatul Ahzab sai da ya waye gari rundunar da suka zo sun fi mutanen garin Madina ma gaba ɗaya yawa, amma Allah Tabaraka wa ta'ala cewa qazafa fi qulubihim ru'ba, tsoro Allah ya jefa a cikin zuciyarsu. Yake faɗa a cikin hadisi ke cewa nusirtu bi ru'ubi masirati ne shahr, an taimaka mun da tsoro. Wa'ancan wallahi sai Allah ya sa tsoro a cikin zuciyarsu, sai Allah Ubangiji ya tarwatsa su cikin ƙanƙanin lokaci. Duk wannan ya isa su fahimci waye manzon Allah. Suna kallon guguwar tafiyarsa, gashi kuma ba yawa gare su ba, kamar inda Fir'auna ke cewa shirzimatin qalilun. Suna kallon su wasu mutane ba sa kara sun karya ba, amma guguwar tafiyarsa ba a iya kare ta. Al'umma shiga musuluncin suke faujan faujan, babu kuma yadda za su yi. Duk wannan yaƙi su fahimci cewa wannan annabin Allah ne. Mutanen kirki sun shiga, masu ƙarfi sun shiga addini, waɗanda aka san su da waɗanda ba a san su ba, al'ummar da ake jin labarin sun shiga cikin musulunci. Kuma duk wanda ya shiga sai kaga ya koma mutumin arziki. Mutumin da da ake tsoronsa in ya shiga musulunci sai ka zo ka tare ya zama mutum mai laushi. Wannan duk bai ishe su misali ba. To domin shaidu ne cikin ayyukan manzan Allah sun gani da ya tabbatar da cewa manzan Allah babu wani abu wanda zai burge su akan musulunci face sai da manzan Allah ya zo da shi. To ba su yadda ba, ashe kenan babu wata hujja da zai kafa masa su fahimce shi. An faɗa musu duk abin da za a faɗa musu, amma sun kasa fahimta. Kan duk da haka manzon Allah bai ce ya gaji ba sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu kwaɗayinsa a wannan lokacin shine al'ummar da su karɓi musulunci, su kuma fahimce shi, su fahimci amfanin addinin. Haka manzon Allah ya yi ta yi sallallahu alaihi wasallam. Amma an san ƙarshe suka ce lasta mursala, wai sam Allah bai aiko ka ba. To waye Allah ya aiko? Sun faɗi maganganu gabanin wannan, suka ce laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Wasu suna kallon dan me yasa ba a aiko da Qur'anin ga wani da kuma wani ba? Dan me yasa za a zo a ce shi kaɗai za a ware a ba alqur'ani? Allah ya ce a'a, ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Ai manzanci da annabtaka rahama ce, kai kuma ba kai kake rabawa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake rabawa. Ta haka ba kai zaka faɗa wa Allah wa zai ɗauka a matsayin manzo ba. Allah ya zaɓa annabi Muhammad ya mai da shi manzo. Wasu hassada ta sa sun ƙi imani da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To duk waɗannan dalilai da abubuwa masu ban sha'awa manzon Allah ya zo da su, amma al'umma sun kasa fahimtarsa. Ya ce kul, ka gaya masa kafa billahi shahidan, ni dai Allah ya isa ya zama min shaida baini wa bainakum, tsakanina tsakaninku. Akwai kuma waɗanda su kuma shaida ne, ba kuma kowa a cikinsu ba, amma duk mutumin da ya karatu shi ma shaida ne, sai dai ya ki akan ya sani. Shi ne wa man indahu ilmul kitab, da kuma wanda a wurinsa akwai ilimin littafi. A lokacin kamar Yahudawa da kuma Nasara ta wannan lokacin, waɗanda sun yi karatu sun fahimci gaskiyar manzancin manzan Allah. Lokacin fitowarsa ya yi daidai da abin da yake rubuta cikin littattafansu, siffofinsa ya yi daidai da abin da suka karanta suka gani. Babu wani abu wanda manzan Allah ya aikata wanda zai taimaka wa ɗan adam ya musulunta face waɗannan mutanen da suka karanta littattafai an musu bayani a cikinsu. A wancan zamanin sun sani. Shi yasa za ku ga abin mamaki, wallahi kafiran Maka suna da masaniya cewar gab da fitowar manzan Allah, kamar inda malaman tarihi suka yi bayani. An riga an gaya masa ana gab da haihuwar wani annaba a cikin ku, sunansa Muhammad. Shi yasa kowane aka masa haihuwa sai ya sa ɗansa suna Muhammadu. Sai da aka samu Muhammadai 83 a garin Makka. Kowa kwaɗayi da buri, ina ma a ce ɗan nasan ya zama shine annaban ƙarshe. A kenan suna da masaniya akan zuwansa. Waɗanda suka faɗa masa kuma Yahudawa ne na garin Madina. Su suka faɗa mutanen garin Makka, sai a hiya Ibn Ajran a lokacin Suka yi musu bayani cewar annabin ƙarshen ya kusa fito. Su Yahudawan falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Da manzon Allah ya zo sun san shi, wallahi sai suka kafirta. Su mutanen garin Makka, abin mamaki, su ma kowa na kwaɗayin a ce ɗansa shine annabin ƙarshen, su ma manzon Allah ya zo suka kafirta. Shi yasa idan kaga kayi imani, malam, ka gode wa Allah, domin waɗanda yake da dalili da hujja ta imani, wallahi imanin ya zo ya wuce ta kansa ma bai sani ba, ya ƙi daga kai ya ce la ilaha illallah. Yahudawa da suka karantar da wasu su karɓi musulunci, su sun ƙi karɓa. Mutum zai mamaki, mutanen Ansarawa, mutanen Madina ba su yi wahala shiga musulunci, da kansu suka fito suka zo garin Makka, suka zo mosim na inda ake aikin hajji, suka saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani. Aka yi bai'atul Aqaba ta farko, aka yi bai'atul Aqaba ta biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai garin Madina ya je yana yin wa'azi ba a lokacin, a'a, al'umma sun ji fitowarsa, suka je kuma suka fahimci haka. Kun san me yasa? Saboda suna tare da Yahudawa. Yahudawa sun musu ne bayani filla filla akan fitowar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa da manzon Allah ya fito, sai karatun ya fito a fili, suna kallo sai su ce ga wannan karatun da aka yi musu. Sai suka karɓi musulunci a zaɓin kansu, suka kuma taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yahudawan da suka karantar da su, suka nuna masa hanyar, su kuma suka kafirci. Saboda menene? Hassada wacce take zuciyarsa. Allah ya raba mu da ita. Manzon Allah ya faɗa in hadisin ya inganta, ya ce hiyal halika, ya ce kwalkwabo take yi. La aqulu tahliqu sha'ara, ban ce da ku tana kwalkwal da gashi ba, walakin tahliqu din, tana aske addinin mutum. Hassada. Sai suka ƙi, wa'ancan suka ƙi, sai bayan Allah 'yan kaɗan wa'anda Allah tabaraka wa ta'ala ya so da ni'imarsa. Wannan kenan abin a taƙaice. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan duk waɗannan dalilan bai gamsar da ku ba, ba ku kuma gamsu da cewa ni manzo ba ne, to ka gaya masa kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab, wanda duk a wurinsa akwai ilimi na littafi, na Qur'ani, na hadisai, na Yahudanci, na Kiristanci. A wancan lokaci sun san Attaura, sun san Injila, sun san rubuce-rubucen annabawa. A je a tambaye su, wallahi sun sani. Shi yasa Waraka ɗan Naufal, wanda Khadija bintu Khuwailid ta ɗauka ta kai manzon Allah gurinsa, ai yana sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fahimci lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne. Cikin karatunsa ya gani, kuma cikin karatunsa ya fahimta, har ya ce ina ma ina nan lokacin da al'umma ka za su fitar da kai. Ya ce awa bukhurji yahum, ya ce yanzu tsakani da Allah waɗannan za su kore ni? Ya ce sosai, ai babu wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face an cutar da shi, kuma sai an kore shi. Ce za a kore ka. Ya ce kai ya kai cona, na gaza saboda shekaru, ina ma lokacin da za a maka wannan abin ina rayi. Ya ce da na maka wani taimako ne buwayan gaske. Amma Waraka bai kai gurin ba. Shi yasa malamai suka ce Waraka bai kai wannan bugirin ba, amma ya karɓi musulunci. Allah Ubangiji ya sa mu gane abin da ya sa ya fahimci addinin karatu. Shi yasa a yanzu da kake ta kallo, duk mutumin da ya yi karatu, ya karanta littafinsa ko na Yahudanci ne, ya karanta littafinsa ko na Indiyanci ne, ya karanta littafinsa ko na Nasara ne, in dai ya yi wa karatunsa karatun amana, wallahi ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne. Domin dukkanin dalilai sun nuna, kuma ya san musulunci shine addini. Idan yana wani addini ba musulunci ba, shi kanshi wata ran zai faɗa maka ya ce wannan fa addinin bai ba. Muna ji, muna kallo, muna ganin abin da ke faruwa. Allah ce rubba ma ya waddu allazina kafaru law kanu me musulmi. Wallahi wata ran kafiri zai dinka kwaɗayi ina ma shi musulmi ne. Shi yasa da yawa daga cikin kafiran sun san abin da suke kai kuskure ne. Allah ce wa dulo takfuruna kama kafaru fatakununa me sawa. Suna so kuma ku kafirce kamar da suka kafirta, dan da kai da su ku zama ɗaya. Wallahi haka suke buri, amma su ma kafircin bai musu ba, saboda kafirci malam bai da daɗi. A ce ba musulunci a zuciyarka, malam, ba daɗi. A ce zuciyarka babu kalimatu la ilaha illallah, malam, babu daɗi. Yanzu abin mamaki, Muna wannan azumin a ce mutum baya azumi, malam, akwai daɗi tsakani da Allah. Kai, rashin lafiya in kai ba kai azumi ba, za ka ji sai ka rasa ma me yake maka ciwo. Rashin lafiya ce take maka ciwo ko kuma baƙin cikin ba kai azumi ba ne? Saboda yadda kake ji da azumi, da yawa za ka zo ka tara mutum yana ta ƙoƙari, wani wallahi sai dangi sun danne shi, sai dangi sun sa shi a gaba, sai dangi sun yi iya ƙoƙarinsu, ƙoƙari ake a ce da kai don Allah kadda ya kai azumi. Wanda kaga ana zuba masa ruwa a ka, ana roƙonsa don Allah ya sha ruwa, ya ce a ɗan dakata, yana ganin zai ɗan samu ƙarfi saboda daɗin da azumin yake da shi. Me yasa ake jin daɗin azumi? Wallahi ya san bautar Allah ne, baya so ya karya, baya so a biyo shi. Kuma sai a waye gari ka zo ka tadda mutum wai shi baya azumin, shi ba musulmi ba ne. Irin a wannan lokacin sai ya je ya ci abinci yana kallon ka, kai kuma ka riƙe zuciyarka, kuma wallahi kai ne baka sani ba, saboda mafiya akasarinmu ba mu ma taɓa ɗanɗana kafirci ba, shi yasa ba mu sani ba. Idan kana kafiri ka kalli musulmi yana azumi, ka kalli fuskarsa za ka ga ba irin fuskar ka bace, ka kalli nutsuwarsa za ka ji ba irin taka bace. Shi yasa za ka ji wani lokacin yana sha'awa. Mafiya akasarin musulunta za ka gama an fi yin shi lokacin azumi, lokacin da kake kallon wahala ake yi, lokacin kuma al'umma suke cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suna barin mummunan addini suna shiga addini wanda Allah yake cewa inna dina inda Allahi mai islam, cewa addini a wurin Allah shine musulunci. Nan ne muka kawo ƙarshe na suratul ra'ad, za mu tashi kan suratul Ibrahim insha Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu nan. Malam ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ke cewa alif lam ra, irin waɗannan kalmomin da muka ambata a baya ne. Alif lam mim ram, alif lam mim sad nun qaf, waɗannan kalmomi kuraman baƙaƙe da muke ambata, waɗanda suka fassara su sun ba su fassara irin nasu, waɗanda ba su fassara ba kuma sun tsaya a sun yi tsaka-tsaki a gurin, sun ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah ya fi kowa sana abin da yake nufi akai. Mu ma mun tafi akan haka, saboda amma mun yadda Allah baya faɗin abin da bai da ma'ana, sai dai akwai ma'anar abin da zai fito maka ne nan gaba, wani ma'anar kuma zaka ci shi ne a jikinka. Shi yasa duk da an ambace su, Qur'ani ya tafi akan daidai ne, babu wanda ya taɓa karanta su zai zo ya ce da ka a Qur'ani shi bai tafi akan daidai ba. Shine Allah bayan ya faɗa mana sai ce zo kitabun, kun ga wannan littafin da kake kallo, anzalnahu, mun saukar da shi ilaika zuwa gare ka ne. Allah yake faɗa manzon Allah wannan Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun saukar maka da alqur'ani wanda kake kallo, wannan qur'anin da muke karantawa, Allah ce mun saukar maka da shi ne litukhrijan nas, domin ka fitar da mutane mina zulumati daga duhu. Shi kuma duhu iri-iri, akwai duhu na jahilci, akwai duhu na kafirci, akwai duhu na munafunci, akwai duhu na ƙaƙanikayi, akwai duhu na rayuwar da ɗan adam ya ma kasa gane kanta, akwai dufai iri-iri. Idan aka ambaci duhu kai ka san abin babu daɗi. Shine ɗan adam yana cikin wani irin yanayi, wallahi bai san abin da yake ciki. To Allah Ubangiji ya saukar da Alƙur'ani domin ya fitar da ɗan adam daga duhu. Kun san wannan ƙur'anin ita ce abin da yake yi wa rayuwar ɗan adam wato jagoranci. Shine ɗan adam Allah ya halicce shi yana kuma buƙatar ya rayu. Idan aka bar shi shi kaɗai, rayuwar tashi za ta ba shi wahala. Shi yasa aka ce to bari a ba shi wani abu a rayuwa ya zama ya taimaka wa rayuwar ɗan adam ya tafi akan seti. Kada ya zama yana tafiya mukibban ala wajhihi, ya ga yana tafiya fuskarsa a kife a ƙasa. An so ya tafi ala siratal mai mustaqim, kuma ya zama sawiyan, yana tafiya akan daidai. Ɗan adam ya samu sauƙi na rayuwa. Shi yasa Allah ya saukar da Alƙur'ani. Da haka Ƙur'ani littafi ne da muke buƙatarsa. Ƙur'ani littafi ne da idan aka rasa shi a jikin mutane, wallahi za ka lokacin da rayuwar mutanen babu kyau. Shi yasa duk mutumin da ba musulmi ba, ka kalle shi da kyau, duk yanda ya kai da burge ka, wallahi Allah wata ran in yi wani kwama calan sai ya baka tausayi. Domin me? Babu littafi tare da shi, ba shi da abin da yake masa jagoranci a rayuwarsa.
To shi kuma littafin imamin mubin, wato wani irin ƙur'ani ne da yake maka mai jagoranci, ya ɗora ka akan hanya, ba ka yin kurakurai na Allah ya sauke a rayuwarka, domin yana ɗora ka zuwa ga tafarki madaidaici. Za mu ce da kai kamar in ka kalli ƙur'ani kamar wani irin wato wani irin tsari ne da Allah ya zo maka da shi domin rayuwarka kar ta shiga cikin wayyo Allah. To shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa shi wannan littafin da kake kallo mun saukan maka da ita litukhrijan nasu, domin ka fito da mutane mina zulumati ila nuri, zuwa ga haske. Kenan littafin da muka don mu fitar da mutane, ka fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan al'umma suna da buƙatarsa. Wallahi malam, in aka ce baka da Qur'ani, malam, ka samu matsala. Wallahi Qur'ani ne mana jagoranci muke tare a nan gurin. Qur'ani ne mana jagoranci muke zaune lafiya. Idan da ba Qur'ani, da kowa ya ta kansa, da kuma babu wata al'umma da za ta iya riƙe mu. To amma lokacin da ɗan adam zai wata barna, in ya duba Qur'ani sai ya kwantar da me hankalinsa. Qur'ani wanda muke da shi, shi yasa muke mutunta kanmu, muka yadda mu zan mutane, saboda wallahi babu abin da ke cikin Qur'ani illa bayani wanda yake daidaita mutum kuma ya daidaita al'umma. Amma wanda bai karanta littafin ba sai ya faɗi kalmomin da ya ga dama a faɗa a kansa. Mafiya akasari waɗanda suke sukan Alƙur'ani ba su ɗauki lokaci sun karanta Alƙur'anin ba. Wanda suke sukar addini ba su karanta musuluncin ba, gabaki ɗaya ba su yi karatun musulunci ba. To amma idan mutum ya yi karatun musulunci ya fahimce shi, wato musulunci sai dai abin a yaba ne kawai. Amma ban nuna maka cewar wai ba za ka samu wasu al'ummu waɗanda muke cewa Allah ya sauke ba, waɗanda suke da'awar musulunci amma su kuma musulunci bai ratsa zuciyarsu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce da kai cikin musulmai babu munafukai ba, akwai munafukai. Qur'ani ya tabbatar mana akwai al'umma da suke cikin musulmai suke cutar da musulunci, an faɗa mana. To da ba abin mamaki ba ne in an samu wata al'umma tana da'awar addini kuma tana cutar da mu, ba abin mamaki ba ne. Amma kuma wannan bai nuna cewa al'umma musulunci suke yi ba, ba haka ba. Da haka shi musulunci ba mujiradin ka ce la ilaha illallah kaɗai ba ne, a'a, sai ayyukanka ya dace da kalimatu la ilaha illallah. Kuma duk mutumin da ya riƙe Alƙur'ani ya kuma riƙe maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malam, idan ka gan shi ka san wannan mutum. Allah yake cewa wannan wani littafi ne da muka aiko maka, muka saukar maka da shi, litukhrijan nasa, dan ka fitar da mutane, mina zulumati, daga cikin duhai, ila nuri, zuwa ga haske, daga duhu na bala'i zuwa ga haske na imani, daga duhu na jahilci zuwa ga haske na ilimi. Domin jahilci, malam, duhu, ilimi shi kuma me haske ne. Shi ma Allah kansa ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Allah ya ce shi ne hasken sammai da ƙasa. Duk wani abin da kake ta kallo, hasken shi ne abin da ake buƙata. Ɗan adam ya ga daidai kuma ya fahimci inda zai shiga. Amma ɗan adam ya shiga cikin duhu kuma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙi. Da haka Qur'anin Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka taimakawa mutane, ka agaza musu, ka tallafa musu, ka mayar da su su zama mutane, ka ba su tsari na rayuwa, amma ba daga kai ba ne. Allah ce bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu. Wannan abin ba daga kai ba ne, da izinin Allah ne. Allah ne ya so. Kuma wannan abin da kake kallo daga Allah ne. Dama Allah ya ce Allah ne ya aiko maka shi. Kuma idan ka ga mutum ya karɓi imanin ya bi ka, wallahi Allah ne ya so. Wani duk yanda ka so, wallahi ba zai imani ba. Wa ma aksaran nas walau harasta me bi mu'minin. Wala duk yanda ka so, wallahi wasu mutanen ba za su imani ba. Mafiya akasarin mutane, duk yanda ka kai da wannan wahala, ba zai imani ba. Kuma bai nuna cewa dan bai imani ba ka faɗi, a'a. Akwai annabin Allah da zai zo gaban Allah ran tashin alƙiyama babu ko mutum ɗaya a bayansa. Tun da ya zo yake wa'azi har ya bar duniya ba wanda ya imani da shi. To amma kuma tabligin risala da Allah ya ce ya riga ya isar, yana nan a matsayinsa na cikakken annabin Allah kuma bai faɗi ba. Saboda wa'azi yana sawa a yi imani.
Amma kuma wa'azi ba shi ke tabbatar da ɗan adam dole ya imani ba. Kira ne ake ga mutum. Shi yasa daga lokacin da ka ji mutum ya yi wa'azi, malam wa'azi yake yi. Idan ka fahimta shi kenan, wa man sha'a mai falyu'min wa man sha'a mai falyakfur. Kana da zaɓi, kana kuma da dama ka yi imani da shi, kana da dama ka kafirce. Amma idan ka kafirce akwai makomarka, idan ka yi imani shi ma akwai makomarka. Abin a filin Allah yake ƙarara kan ranar tashin alƙiyama, wallahi ɗan adam zai ganta da idan yaƙini. Wutar da ake faɗa za ka ganta, aljannar da ake faɗa za ka ganta. Wanda ya ga aljanna baya kwaɗayin ya ga wuta, wanda ya shiga wuta yana kwaɗayin ganin aljanna, amma babu lokaci. Duk wani uzuri ya yanki. Yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum wa lahumul la'ana wa lahum su'ud dar. Uzurin ya riga ya ƙare. Allah yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan haske da za ka kai mutane zuwa gare shi da izinin ubangijinsu, ila siratil azizi, zuwa ga tafarkin mabuwayi. Malamai suka ce me yasa aka ce tafarkin mabuwayi? Saboda duk mutumin da ya imani azza, sai Allah ya ce zuwa ga tafarkin Allah na mabuwayi, domin duk wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ɗaukaka zai samu. Shi sa aka ce kana neman izza gurinsa ne, fa innal izzata lillahi ne jami'a. Shi izzan a wurin Allah ake samun ta gabaki ɗaya. Da haka daga lokacin da mutum ya yi kalmatin shahada, wallahi ya samu buwaya. Ba za ka gane ba, amma da wani zai buɗe baki ya faɗa maka gaskiya, za ka fahimci cewar wallahi wannan mutumin, ina fata an fahimta, yana kwaɗayi ina ma shi ne kai, kuma yana jin shayinka saboda ka faɗi kalmar shahada. Wato akwai wata irin izza da take da tare da kalimatu la ilaha illallah. Allah Ubangiji ya samu mu fahimta. Allah yake cewa ba kawai al'aziz ba ne Allah, kuma Allah alhamid, abun godiya ne. Anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu wa gobe kenan ko ranar Juma'a, za mu tashi aya ta 2 daidai cikin suratul Ibrahim. Kuma kada al'umma su manta, insha Allah tabaraka wa ta'ala, ranar Lahadi za mu rufe tafsirin, sai kuma shekara mai zuwa idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu.
Wanda ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Malam, dan Allah me hukuncin amfani da bashin mortgage? Mun ansa wannan tambayar, amfani da mortgage a matsayin mutum ma'aikaci. So kamar an amsa shekaran jiya ne nake tunani, ko kwana 3 da suka wuce. Sai wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, tambaya ta ita ce, sai da alula ake karanta Alƙur'ani?
A'a, ba sai da alwala ke karanta Qur'ani ba, amma wajen mutunta Qur'ani da daraja shi ana so ba ma alwala ba, har wanka kai. Imam Malik in zai karanta hadisan manzo Allah, bayan yayi wanka ya caɓa ado ya sanya rawani, kan nan ya zo na ya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi ihtiraman lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, domin ya mutunta annaba. Ina fata an fahimta. To zaka shi Qur'ani aka yi alwala aka karanta shi, wato akwai mutunta shi. Amma ku gane wannan ba yana nuni akan cewar wajibi ba ne sai ka yi alwala kafin ka karanta ne alqur'ani. Zaka iya karanta Qur'ani ko babu alwala, kuma zaka samu ladan da ake samu na karatun mai alqur'ani daidai. Amma dai ana so a mutunta alqur'ani. Ina fata an fahimta. A yi alwala inda hali ma a caɓa ado, in ba hula a kanka ka sa, ka yi shiri na musamman, ka fuskanci ma alƙibla amma da hali. Duk da fa'aina ma tuwallu fa samma mai waje Allah.
Wajen Allah.
Duk inda ka kalla ka karanta Qur'ani yayi, amma dai kai mata shiri na musamman, kana karatun Alƙur'ani kana jin cewa lallai kamar kana karatun kalmomin Allah ne. Don Qur'ani kalmar Allah ce tabaraka wa ta'ala. In aka ce da kai kalma ta Allah tabaraka wa ta'ala, shine siffar Allah ce. Ita kuma siffar Allah tana nan tun fil azal, ita kuma siffar Allah ba halittar ta aka yi ba. Shi yasa wato Allah ne keɓance mu da wasu kalmominsa, ya ce kuma mu karanta mu samu lada a mutunta Qur'ani.
Tambayar shi ta biyu ya ce, malam, da mai aure da marar aure akwai bambancin lada?
Ami a sallah ko?
Sallan mai aure. Eh, sallan mai aure da.
Yawwa, sallah mai aure da sallah mara aure akwai bambancin lada? Ba bambancin lada. Duk ɗaya ne. Sai dai nutsuwa ce ba ɗaya ba. Nutsuwa shi ma ana samun lada a nutsuwa. Za ka zo ka tarar gaskiya mutumin da bai da aure har yanzu akwai ɗan mai kansa yana da ɗan matsala haka. Bai da nutsuwa. Bai da nutsuwa.
Eh, kai kuma na san yanzu na faɗa mutum sai ya ji kamar yana da nutsuwa. Dama haka zaka ji. Amma in kai auren zaka gano ashe a baya baka da me nutsuwa, domin an ce litaskunu me To kai kuma baka da ita.
Ilaiha.
Allah da kansa ya faɗa, ya ce an halatta muku min anfusikum azwajan, sai ce lime Litaskunu ila, don ku samu nutsuwa.
Litaskunu.
Can aka ce liyaskuna ilaiha ko don ya samu nutsuwa zuwa gare ta, to kai babu. To ita kuma sakina ana buƙatar ta a sallah, a samu sakina, a samu waƙari, a samu itmi'inani, ina saba da a samu khushu'i. To kai kuma baka da aure. Ku je ku yi aure, za ku samu ƙarin nutsuwa. Ba za ku gane yanzu ba ku samari, sai ran da kai aure ka duba baya shekara 5 da suka wuce bayan ka haihu ɗaya ɗaya biyu uku, sai ka ce ashe da gaske da baka da me nutsuwa. Amma dai lada Allah bai ce da mu ko manzon Allah bai ce da mu ladan mai aure daban mara aure mai da mu, duk wanda ya sallah daidai da daidai, alhamdulillah, Allah mana jagoranci. Amma a je a yi aure.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, mace ce mijinta ya rasu, ana bin shi azumi guda 4, kuma ga watan Ramadan ya zo. Matar ba ta yi bincike ba, kawai sai ta ciyar. Shin yanzu abin yana damu shi yanzu abin shin yanzu abin yana damunta, shine ta ce a tambaya mata, su iyalan za su biya ne koko shine mafi alheri, koko ciyar wanda ta yin ya wadatar?
Waye za ta biya masa? Matar da ya mutu ya bari?
Ita ce wai ta ciyar.
Ita ta ciyarwa wa shi wanda Ai ba ta buƙata ta ce masa da komai, ai ba ta buƙata.
Ma shi mamacin azumi 4 da ake bin shi.
Wayanda ma za su ciyar masa da shi ma in ma ana ciyarwa idan azumin bakance ne ba ta ciki. ‘Ya'yansa ne da iyayensa in suna raye za su ciyar, ita ba ita bace. Ita da bayan an gama idda kuma matar wani ce ma Allah ya ba da sa'a, kuma sai ka zo tana biya wani namiji ajanabi a wurinta, an gane? A'a. Kuma na biyu, azumin watan Ramadana ba a rama mutum bai da lafiya ne. Allah ce idan mutum bai da lafiya zai rama su a wasu me kwanakan, kuma Allah bai bashi wannan kwanakan ba. To da haka ba a ban shi azumin kwata-kwata. An gane me nake nufi? Wanda aka ce za a rama suka ce azumin bakance ne, haka mafi akasarin malamai suka tafi. Shi kuma bakance kai ne kai wa kanka alkawari, ka ce Allah zan yi ma azumi kaza, to kuma sai baka iya kaiwa gaci ba, sai aka ce to waliyansa sai su mamze shi ya rama. Kuma a cikin waliyanka matarka ba ta ciki. Da aka ce samu anhu me waliyuhu, matarka da ta mutu ba ta, domin idan manzon Allah ne kawai sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwarsa matansa suna na a matsayin matansa. Domin Allah ya ce ba a auren matan manzon Allah min ba'dihi me har abada, in ji Allah, ba za a aure su ba. To amma kai kuma idan ka mutu ka bar matarka, idan tana da ciki ka mutu ka bar ta, yau mutum ya mutu, yau ita kuma ta me?
Haihu.
Ta haihu, yau za ta iya aure. Idda ta ya ƙare, ta gama ta kaba, domin akhirin ajalai ta gama ta kaba. Maybe ta yau ɗin nan da abin da Allah wayyo Allah Allah sarki wani ya mutu, ya mutu sai aka haihu yaro yayi jariri abin nan, to Allah ya sai wani kuma ya leko ya ce yana ciki, ko an kai gawarka ko ba a kai ba. Ina so ku fahimci rayuwar haka take, wala ko ba abin ne ka ba. Tun da har ta haihu bayan mutuwa ka ta gama idda ko ba ta gama ba, ta gama ta kabarta, to wani zai iya zuwa neman aure a ranar, kai kuma kana kesu. Kuma abin da ya fi shine a gaggauta ɗaura mai Aure ƙwarai da gaske.
auren.
Sai a samu malamai da ubanta sai ya ce to bismillah karɓa kalla ka sadaki kana gawa, sai a ɗaura. Kaga ba sai ta yi kuka ba. Kuma haka rayuwar take. To da haka ita ba a da cikin wanda za ta maka me Azumi ba waliyar ka bace.
Biya.
Allah Ubangiji ya sa mu gani.
Amin. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Za a iya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sa tasbih ko salati a sujada?
Za a masa me?
Tasbih ya sa a sujada.
Za a yi wa
Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ina ji salati yake so ya rubuta.
A'a, to ai da ka ni ban gane tambayar ba.
Idan mutum ya yi sujada zai iya salatin Annabi?
Mutum ya sujada zai iya salatin Annabi. A sujada abin da aka haramta maka yi a sujada shine karatun Alƙur'ani. Manzala ke cewa an hane ni yin karatun Qur'ani cikin sujada ko kuma cikin ruku. Amma za ka yi salatin Annabi sosai cikin sujada idan ka zaɓa. Da haka sujada lokacin da na yi tasbihi za ka iya salatin Annabi, za kuma ka iya addu'o'i kowace iri ka zaɓa. Shi salatin Annabi yana cikin addu'o'i, duk da addu'a ce ta ibada, amma kuma kana roƙa manzon Allah wani abu wanda Allah ya roƙa masa. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, don Allah menene hukuncin yin brush da maclean a watan azumi don tsaftace baki daga wari? Domin nakan yi ba tare da na haɗiye ba. Na gode, Allah ya saka da gidan aljanna.
Ai to ai da kayi haƙuri, wannan warin bakin naka mala'ikun Allah suna son sa. An ci wannan warin bakin mai azumi a wurin mala'ikun Allah ya fi turaren miski ƙanshi. To ni ban san gaggawan da kake ba. Ina fata an fahimta, ka zo ka ce za ka rinƙa me brush da azumi, amma idan kai ɗin babu laifi. Malamai sun tafi akan dan kayi brush ba laifi, tun dai ba haɗewa za ka yi ba. Amma dai ko da abin da muka fi sani shine ka yi amfani da asuwaki, kuma asuwakin wanda yake busasshe ba ɗanye ba. Haka yake mu a nan gurin mu a gurinmu na Malikiya. Kuma ba na baka shawarar ka zo ka sa makilin a baki kana yin me brush da azumi.
Brush.
Ni ba na baka wannan shawarar, duk da babu bayani da ya nuna cewar in kai wannan azumin ka me baya nan ya karye, azumin ka na nan.
Ya kare.
Amma bawan Allah, warin bakin naka mala'iku suna so, kai kuma shi kake so ka kawar. Kuma ka fahimta duk abin da kaga yana fitowa na warin bakin naka, wallahi yana fitowa ne ba don wani abu ba, sai domin bautar Allah tabaraka wa da kake yi. Idan yau zaka zo ka shiga irin ko military ko paramilitary ko sauransu, ba za a je a jefa ka cikin kwata ba, kuma ka jure, wani ma a jefa ka cikin tabo da kwata, kuma ka yi ni a wurin kana wahala, ana maka training. Amma saboda ka san me za ka zama daga baya, in ka gama wannan za ka sanya me uniform, ka jure, sai kuma wannan da za ka samu ajiyar daga baya kake damuwa sai ka sa bakilin. Abin da za ka samu a wannan ya fi wancan. Da haka jama'a ku jure don Allah, a daina ma wannan magana wani wai bari zan yi makilin da sauransu. Me za ka yi da makilin a ciki? Ni yanzu ni ban taɓa yi ba. Ina fata an fahimta. Ban sani ban ina magana bakina na wari, kuma yi wari matsalar ka ce, ka toshe bakinka. An gane? Tunda kai ne ka ce bakina na wari, kuma ina da mata, ina da 'ya'ya. Ai ko ka san bakin ba yana ba irin warin da kake tunani ba, kai ne ka ji warin. Da ka jama'a ku daina daman kanku dan Allah. A haƙura da wannan me makilin, ku haƙura da shi.
Warin baki.
Na.
Wannan ya ce Allah ya saka wa malam. Tambaya na shine cewa zan iya roƙon Allah da cewar ina neman biyan buƙatar don darajar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?
Babu laifi.
Wannan kuma ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi ya biya ka da gidan aljanna. Malam, ni ne na sayi waya wajen wani bawan Allah akan naira 100,000, sai na bashi naira 80,000, ya rage 10,000, sai ya ce ba zai bani wayar ba har sai na cika masa kuɗinsa. Bayan na samu kuɗin sai na kai masa, kawai sai ya ce min ai wayar ta ɓata kuma ni ke da asara. Shin malam, abin da ya faɗa gaskiya ne?
Ya zan san gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ya zan sani? Ya zan san gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ka je ka tambaye shi. Ba ka karɓo ya ba kenan, tana gurinsa, kuma ya ce ta ɓata, kuma kana tambaya ta ni ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ba zan sani ba. In gane gaskiya ba zan sani ba, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba, ba zan sani ba.
Hukuncin
Me yake tambaya?
Hukuncin asarar ta hau kan shi ne ko shi mai wayar?
To shi kenan abin da zai faɗa kenan, asarar ta hau kansa shi ne abin da muke faɗa. Wani irin ajiya yake yi? Wato shi abin da yake ga shari'a shine al'aminu la yuzman. Idan kai amini ne baka lamuni. Menene kuma amini? Wanda aka ɗauki abu aka bashi ya ajiye ba tare da me wani ribar da zai samu a kanta ba. Misali yanzu ka ɗauki waya ka zo ka ce Malam Idris ga wannan wayan ajiye mun, sai na ajiye.
Babu tafriɗi daga guri, babu ta'addi. Kenan babu sakaci, babu wuce gona mai da iri, sai wayar ta ɓata. To shi kenan ban aikata laifin komai ba, kuma ba zan biya ba. Amma wannan ka sai waya a wurin mutum, kuma wayar ya hana ka me?
Wayar.
Wayar tana me?
Wurin.
Bai sallama maka ba, sai kuma wayar ta me?
Bata.
Ta ɓata, kuma sai ya zo ya ce asara ta me?
Haukan.
Hau kanka. A wannan shari'a ba ta da wannan. To amma ni ba haka ka tambaye ni ba, cewa kai wai da gaske ne ta ɓata, ni kuma da ce ni ban sani.
Yadda ya framing question ɗin ne, he was not clear.
Ya ce da gaske ta ɓata, ni kuma ni ba zan sani ba ko ta ɓata ko ba ta ɓata ba, ni ba zan sani ba. To abin da yake faruwa shine, a ƙa'ida ta shari'a, shi wancan shi yake da me? Asara. Zai nemo waya da ka saya ya me? Ya baka. Amma inda ku gane, inda bayan ka sayi wayar a wurinsa, wala Allah ka biya shi ne kuɗinsa na waya, ya ce ga waya, ko kuma ka biya shi 90,000 ɗin ko 80,000, sai ya ce ga waya, sai ka ce a'a, ungwa aje min, sai ta ɓata, asara na kanka kai, domin shi yanzu amini ne, baya lamuni. Kuna tare da ni? Da haka in shi ne ka ce wani ungo aje min, yanzu kaga ajiyar ce daga mai Wurinka, yawwa.
Wurinka.
Amma a'a, kana siya ne ma bai sallama maka me da wayar ba, yanzu har yanzu wayar ma ba a sallama maka me kayan ba, to shi kuma sai ta ɓata, shi ne ta ɓata a hannunsa, kuma shi zai biya ku. Allah ya samu gani.
Amin. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, don Allah a ja hankalin limamai akan tsawaita alkunut. Sai tambaya ta biyu, malam, menene hukuncin yin amfani da cream da yake taimakawa wajen fitowar gemu ko saje? Bisalam.
To ba ka ce a yi wa limamai wa'azi zai tsawaita me?
Alkunut.
Wasu kuma za su ce da mu da Allah mala a gaya limamai su ringa tsawaita me? Alƙunuti. Haka za ka faɗa. Kowa na ba da nashi me shawara. Idan ka ga ƙunutun ka ya ma tsawo, ka yanke. Nafila ce. Ni ma rasa me yake damu. In ka ga ƙunutun ta ma tsawo, sai ka me? Sai ka yanke, sai ka zaman ka. Kana da wannan damar. Da haka wanda kuma bata masa tsawo ba sai ya ci gaba da wani ma in ya ga an tsaye da ƙunutun sai ya gani abin shi bai ba, saboda suna ɗan jin wani irin Eh, za ka gana sallah sai an zo ɓangaren kunutin sai ka tara kamar duk masallacin yana ansawa.
shauki.
Ina fata an fahimta. To shi kenan, kai kuma tunda baka ji daɗin haka ba, shi ka yanke mana, ba wani abu. Ko da an zo ɓangaren kunuta ka bin shi, shi kenan. Da an zo ya kuke kiransa raka'ar ƙarshen nan, wuturi, sai ka ƙi bin, sai ka je kai ta kai kaɗai, kai kan ma kai kunuta, shi kenan. Da haka tunda kana da zaɓi, ina kallon ba za mu ja hankalin kowa ba nan, sai dai mu ja hankalinka na kai ka taimaka ka yi abin da za ka iya bi ko kuma ka bari. Allah mana jagoranci.
Amin. Tambayar shi ta biyu, amfani da cream wajen ƙara tsawon gemu ko kuma fitowar saje, fitowar gemu ko tsawon.
To abin da yake fara shi da ita kuma shari'a, duk abin da yake ita kuma wato ada ce take mai fito da shi, ku bar shi ya fito a adarsa. Wato duk abin da yake ada ce, kuma ba wulakanci ba ne a ce baka da saji, ba kaiwa ƙasa ba ne a zo a ce baka da gashin baki, ba kaiwa ƙasa ba ne a ce gemun ka gajere ne. To da haka shi a ƙa'ida ta addini, duk abin da yake al'adar abin haka yake, ka bar shi yanda yake. Kamar mace ce ta ce bari tun da za a shigo azumi bari ta sha magani kar ta yi mai haila. Sai mu ce a'a, ki yi haila azumi ya zo a ce ba za ki yi azumin ba, ya fi lada. Domin akwai ciwo, wannan ciwon ki ji shi, ki ji kuma babu mai daɗin, kuma don Allah ana buƙatarsa. To da haka ba a buƙata ɗan adam ya zo ya ce bari ya zo ya kawo wani abu wanda ya saba mai al'adarsa. Idan kana da gemu kana da shi. Akwai mutanen da ke shagirai ne, ka ga mutum shagiri ne kawai, za ga yanda yake gaba ɗaya bai da gemu. Wani kuma za ka ƙirga gemu kamar gonar talaka haka, nan ɗaya can biyu haka kuma take. Ina fata an fahimta.
Haka yake, ba komai. To da haka bana ba da shawara, ni a wurina bana ba da ne shawara mutum ya ce bari ya sa wani kirim don ya ƙara gemunsa tsawo ko kuma ya ƙara fito da mai gemu ko saji.
Shawara.
Sai dai babu laifi ka sanya kirim domin gemunka ya yi kyau, ya yi ƙyalli. Manzon Allah ya umarni da a sanya mai na gashi. Ina fata an fahimta. Yawwa. Amma za ku mamaki, hatta mata da suke sanya man gashi domin gashin sai ya ƙara mai kyau da sauransu, ai sukan yi imtishaɗi bil khamr, da abin da ya daka mu jiya. Abdullahi bin Umar da aka tambaye shi sai ce alqallahu fi ru'usihin alhasa, Allah ya jefa wannan wata cuta a kan wanda za ta yi wacce illa ce da ke ta zaba bishar, tana tafiyar da gashi na mutum. Da haka musamman masu amfani da wiwi ko sauransu, wai ana so a yi gyaran gashi da shi ko sauransu, wanda ya ce to in dai kuna yi to za a sami illa za ta riƙa tafiyar da gashi. Wannan addu'a Abdullahi bin Umar, ina fata an fahimta. To amma normal ɗan adam ya sa man gashi ya gyara gashin sa ya kyau, shari'a tana so. Har ma mutum zai je juma'a, manzala yake cewa mutum ya yi iddihani, ya sanya wannan mai man gashin, ya gyara gashin sa, ya gyara gemun sa ya kyau. Amma ka zo ka ce kana so ka sa domin gemun ya mai ya fito ko kuma ya yawa ko ya tsawo, wannan ka bar shi ya fito yadda Allah ya yi shi.
Yawa.
Allah mana jagoranci.
Wannan tambayar kuma mace ce take ta shiga za ta yi alola na sallan magariba, kawai sai ta ga jini, ba ta san yaushe jinin ya keto ba a cikin watan azumin nan. To shine take tambaya cewa ta rikice akan cewa hukuncinta azuminta na ranan ba ta da shi kenan koko?
An riga an sha ruwa ko ba a sha ruwa ba?
An kira sallah.
Idan an kira sallah, bayan za ta yi alwalar sai jini ya me ya ɗigo, lokacin da ya ɗigo shine lokacin ɗigowarsa. Ba za ta zo ta yi masa lissafin baya ba. Inda a zo a ce namiji ne, sai ka buɗe sai ka game mani a jikinka a lokacin, sai ka duba lokacin da ka yi bacci na ƙarshe, sai ka ce to shi ne. To amma kuma za a hukunta jini a lokacin da aka me aka gan shi.
Gan shi.
Da haka lokacin da ta gan shi shine lokacin jinin. Za ta kaddara wannan azumin da ta yi Allah ya me ya karɓa. Ina fata an fahimta. Yanzu ne za ta yi fitsari sai kuma jinin ya fara me zuwa, da haka azumin gaba ba za ta yi shi ba.
To.
Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Wanda ya ce, malam, shin wanda ya yi umara a cikin watan azumi daidai yake da wanda ya yi aikin haji da manzon Allah?
Lada ake magana ba daraja ba.
Sai na biyu shi kuma ya ce dukkan maganan umaran ne, yake cewa malam, in Allah ya nufe ka da zuwa umara ya isa ko dole sai ka yi aikin hajji?
Ban fahimci tambayar nan.
Idan mutum ya yi umara, aikin hajji ta sauka kan shi koko dole sai ya yi in bai taɓa hajjin ba?
Wa ya gaya masa cewa umara aikin hajji ne? Shi fa umara na yi bayanin sa a nan masallacin nan. Iya abin da ake kira umara. Amma aikin hajji fa akwai tsayuwar Arafa, akwai jifan jamra, akwai kwana a Muzdalifa, akwai dawaful ifada wanda mutum zai yi idan dai ya kasance ba kira ne ba. Idan ka kira ne kai dawafi guda ɗaya ya san maka. To da haka da umara daban, aikin hajji ne daban, ba aiki ɗaya ba ne.
Daban.
Ba aiki ɗaya ba ne, aikinsu daban-daban ne. Ina fata an fahimta. Mai umara baya jifan jamra, mai umara baya zama a Muzdalifa, mai umara baya tsayuwar mai Arafa.
Arfa.
Da haka iya umara ɗawafi ne da ɗakin Allah kawai za ka yi, sai kuma ka yi sa'ayi tsakanin Safa da mai Da Marwa, sai ka je a maka aski.
Marwa.
Shi kenan, shine umara. Bayan ka ɗauko niyyarka daga mai miƙati idan ka to daga wani wajen. To shi kuma aikin hajji na da faɗi kuma yana da kwanaka. In ka ɗauko aikin hajji ma akwai kwanan mai na mana tsallake shi. Don aikin hajji kana fara shi ranar 8 ga watan mai Zulhijja ne, zaka kwana a ina? Amina. Ka kwana a Mina ran 9 ga watan Zulhijja, kuma sai ka wuce ina?
Arfa.
Arafa. Kuma ka zauna a Arafa, ba za ka bar Arafa ba sai rana ta faɗi. Kuma ba za ka yi sallah a Arafa ba sai ka je Muzdalifa. Kuma ka je Muzdalifa, a nan za ka haɗa magaribanka da me? Da isha, ko tsakar dare ne, kuma a nan za ka kwana. Kana idan ka kwana washe gari sai ka wuce, sai ka jifan Jamratul Aqaba ta farko, shikenan. Idan ka je ka jifan Jamratul Aqaba, in kana da sauran ƙarfi sai ka je ka dawaful me ifada, sai kuma ka dawo ka yi zaman Mina na kwana 2 ko kuma kwana 3, duk wanda kai ka kyautata.
Mina.
Kullum za ka je ka jefi jamra ɗin nan guda uku.
Kuma shi aikin hajji ana masa yanka idan ka yi tamattu'i ko ka yi ƙirani. Sai idan ifradi kai ne ba za ka yanka ba, umara babu yanka. An gane me nake? Zaka aikin ma ba ɗaya ba ne. Zaka wannan daban kuma wannan daban. Allah mana jagoranci.
Amin.
Zaka aikin hajji ne yake wajibi a kanka ba umara ba, duk da an ce ita ma umara ta shiga cikin aikin hajji har zuwa ran tashin alkiyama. Akwai maganganu akai, Allah mana jagoranci.
Tambayoyin da suka rage suna da yawa, kuma ga kamar lokaci ya ja malam, ko za mu bari gobe in Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu.
Sai za mu ɗan ja hankalin 'yan uwa da Allah, yadda ake barin waya take ringing ɗin nan gaskiya ba a kyautawa. Yana da kyau ka sa wayarka a silent. Tun liman zai shiga sallah na la'asar yake cewa dan Allah a sa waya a silent ko a kashe. Saboda haka dan Allah ya kasance ko da zaman tafsir ɗin za a saurara, ya kamata mutane su sa wayoyinsu a silent. In ma za ka kashe ne ka kashe, amma dan Allah a taimaka, saboda yana ɗauke hankalin waɗansu. Wani lokaci ma har malam zai iya waiwaya ya kalla sai abin nan ɗin chain of thought nashi. Saboda haka dan Allah mu yi ƙoƙari ya kasance muna sa wayoyinmu a silent. Sai kuma kamar yadda aka saba, neman taimako dai ba za a daina ba har sai ranar da insha Allahu aka rufe tafsiri. Don haka ana neman taimako na ciyarwa, neman taimako na marayu, sannan neman taimako na gudanar da al'amuran masallaci. Kamar yadda aka gani ga account numbers na an yi pasting a masallaci, sai mu yi ƙoƙari mu sa duk abin da Allah maɗaukin sarki ya hore mana. Ga account number Taj Bank ne, account number 000 sai 460 3631. Zan maimaita: 0000 guda huɗu kenan, guda uku, sai 460 3631, 0004603631, Taj Bank. Mu taimaka fi sabilillah. Sannan in ka tura ka rubuta wannan na ciyarwa ne, wannan na marayu ne, ko kuma wannan na gudanar da al'amuran masallaci ne. Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi.
Kannan akwai kwamitin da suke ciyarwa ɗin, su ma za ka iya samun su directly. Akwai shi Alhaji Bashir, akwai Alhaji Rufa'i, akwai kuma Alhaji Tsafe, wanda ban sani ba ko suna nan. Za ka iya samun su direct yauwa da Allah maganar feeding na Ramadan, za ka iya samun su direct ka ba su abin da za ka ba su, ko kuɗi ne ko komai sauransu. In kuma ka sa ta account ɗinmu, insha Allah za mu cire mu ba su. Idan kuma su ka samu directly sai ka ba su. Allah Ubangiji ya sanya alheri a ciki. Na'am. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.